Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asiri ya tonu yayin da ta bayyana wasu daga cikin jami'an gwamnati suna ba wa 'yan bindiga makamai daga cikin makaman gwamnati. Don jin yadda al'amarin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, gwamnati za ta ɗauki mataki bayan gano masu ɗaukar makamai su aikawa 'yan bindiga. Gwamnatin tarayya ta bayyana takaicin yadda wasu baragurbin jami'anta da miƙa makaman gwamnati ga ɓata gari. Mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, ne ya tabbatar da hakan a ranar Alhamis ɗin nan. Nuhu Ribadu ya ja kunnen irin waɗannan gurɓatattun jami'an gwamnati da cewa su kuka da kansu idan aka kama su. Mashawarcin shugaban ƙasan kan harkokin tsaro, wato Nuhu Ribadu, ya zargi cewa mafi yawan makaman da ke yawo a hannun ɓata garin mutanen ƙasar nan mallakin gwamnati ne. Nuhu Ribadu ya bayyana hakan ne yayin atisayen lalata makamai da cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa, wato NCCSALW, ta yi a babban birnin tarayya a Abuja. Jaridar Nigerian Tribune ta wallafa cewa Nuhu Ribadun ya bayyana cewa an san waɗanda suke miƙa wa 'yan bindigan makaman da suke mallakin gwamnatin ƙasar nan. Jaridar The Nation ta tattaro cewa mai ba shugaban ƙasa shawarar kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya zargi baragurbin jami'an tsaronta da ba 'yan bindiga waɗannan makamai. Ya ce gwamnatin tarayya tana sane da waɗanda ke kwasar makaman da aka sayo domin yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin tarayyan ta bayyana cewa za ta yi maganin baragurbin jami'an nata da ke ba 'yan bindiga makaman da aka samar domin wanzar da zaman lafiya a ƙasar nan. Mashawarcin shugaba Tinubu kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa gwamnati za ta tabbatar da tsaron iyakoki da kuma faɗin ƙasar nan. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da waɗannan al'amura da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna godiya.